أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a yau 6 ga watan Ramadan, wanda ya dace da shekara ta 1445 Hijiriya, 16 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa wannan gari na Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Muna cikin Suratun Namli, za mu tashi aya ta 38 a fadinsa ta'ala: ya ayyuhal mala'u, qala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Na'am malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Imam Qatada, Allah ya masa rahama, yake cewa lamma balagha Sulaimana annaha ja'iya, yayin da labari ya zo wa Annabi Sulaiman cewa ga Nana Bilkisu basarakiya ta taho za ta zo wajen shi Annabi Sulaiman, sarkin sarakuna kenan. Kuma an gaya masa tana da babban gado, gadon nan nata na zinari ne, ƙafafuwan gadon na lu'ulu'i ne da jauhari, kuma an lulluɓe shi da dibaji da hariri. Gadon na Bilkisu yana da ƙofofi ƙofofi guda 9. Ƙofar shiga gadon, ƙofar kamar ɗaki yake gadon, zabgeken gado ne na mulki, nan ake buga mulki. Gaba ɗayansa zinari ne, jauhari, lu'ulu'i. Imam Qatada ya ce Annabi Suleiman sai ya kyamaci ya karɓi gadon nan bayan matan nan ta zama musulma. Yace bai kamata bayan ta musulunta kuma ya ce ta ba da gadon ba. Fakariha an ya akhudhahu ba da islamihim. Kuma ya ce wa qad alima nabiyullahi annaha mata aslamu, annahum mata aslamu tahrumu amwaluhum ma'a dima'ihim. In dai har sun riga sun musulunta, to ai kayan su bai zama ganima ba, aka jinin su bai zama ganima ba. Sai ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manya manyan mutane, abokanan shawara ta, yan fada ta, ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Waye a cikin ku zai zo min da wannan gado nata kafin su zo mini suna musulmi? Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Wani ifriti a cikin aljanu, kun ga wanda ma ya ba da ansa ya ce zai ɗauko gadon ya riga mai gadon zuwa, shine wani aljani ana ce da shi ifriti. Zan yi bayanin mai ake nufi da ifriti insha Allah. Yace a ni zan kawo maka gadon nan ya kai annabin Allah Kafin ka tashi daga wannan guri naka na mulkinka da fadarka da kake zama a nan, kafin ka gama zaman fada zan ɗauko gadon nan zan dire maka shi a nan ka gan shi. Wani aiki sai mai shi. Ya ce wa inni alaihi laqawiyyun amin, kuma ni mai ƙarfi ne kuma mai aminci akan wannan aiki. Qawiyyun ala hamlihi, ina da ƙarfin da zan yi dakon wannan gado. Aminun ala ma fihi min aljauhari, kuma ni amintacce ne, ba zan taɓa duk kayan alatu na arziki da dukiya, jauhari, zinari, lu'ulu'i, zabarjaji, duk abin da ke cikinsa ba zan taɓa maka ba. Tafa. Annabi Suleiman ya shiru. To ya san kaɗan ne daga cikin aikin aljani. In an ce aljani ifriti, tafiya ce fa mai nisa fa daga Yaman a ɗauko gadon nan sai an kawo shi ƙasar Sham. Tafiya ce ba ƙaramar tafiya ba. To amma ba mamaki tunda an ce ifriti ne, kaji ko a Hausa ana cewa ai wane ifriti ne ai. Abinda ake nufi da ifriti shine almaridu alqawiyyu min ash-shaytan, mai taurin kai, mai ƙarfi a cikin shaidanu, wanda Annabi Sulaiman yana da irin waɗannan aljanu ifritai da yawa. Wato aljanu ne masu bala'in taurin kai, sannan kuma suna da ƙarfi, suna da fawa. Saboda irin wannan ɓacin ranar daman Allah ya hore masa su dan su je su yi masa aiki kawai, Allah ya bashi su. Ana cewa ifrit namiji, ana cewa ifrita bi kasr al-aini wa sukun al-fa. To shi wannan ifriti ne yake gaya wa Annabi Suleiman, ina maka albishir kafin ka bar wannan wuri naka na fada zaka ga gado a gabanka, kuma baka da damuwa, ba zai karye ba, ba zai lalace ba, sannan ba za a taba maka abin da ke ciki ba, za a kawo maka shi komai da komai. Wannan amsar da shi ifritin ya bayar kamar ba ta yi wa Annabi Suleiman ba. Shi yana ga ya kamata gadon nan a kawo shi, ba wai ba ni sunan shi, ba wai sai ya zo zai kafin ya tashi daga fada ba, shi yanzu yake so a kawo mai gadon. Bisa na ce maka Annabi Suleiman ya buga mulki na gaske. Tafiya ce mai nisan gaske fa daga ƙasa zuwa ƙasa. Bari mu je me ya faru.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Annabi Sulaiman ya ga wannan aiki na ifriti bai yi mai ba, ya yi jinkiri. Ina son wani wanda zai kawo shi fiye da yadda za ka kawo shi. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab, sai wani wuf a cikin fadar Sulaiman alaihi salam wanda yana da ilimi na littafi. Malamai suka ce sunan wannan mutumin Asafu. Asafu sakataren Annabi Sulaiman ne, mutum ne mai gaskiya, kuma Allah ya bashi ilimin ismullahi al'azam, wannan babban suna na Ubangiji da in an kiraye shi da shi yana amsawa take, saboda yana da ilimi. Allah ya bashi ilimin littafi. Ya ce yalla bai ranka ya daɗe, zan kawo maka wannan gado qabla an yartadda ilayka tarfuk, kafin ka kyafta ido zaka ga gadon nan. Kai, ni dai ku yi haƙuri, Wato wannan ayar a cikin Alƙur'ani tana daga cikin ayoyin da suka buga min hankali ƙwarai da gaske, suka girgiza min tunanina, suka ƙara min imani cewa lallai Allah shi Allah ne. Malam, ka duba wannan, wani ne fa cikin halittar Allah zai yi hidima wa wani Allah, annabin Allah zai wa hidima, Annabi Suleiman. Gadon nan an gaya mana girmansa da nisansa da matsayin gadon nan, amma ya buɗe baki yake gaya wa Annabi Suleiman, zan kawo maka gadon nan kafin ka kyafta ido faf haka. Ka duba saurin da Allah, ka gwada kyafta idon ka ka buɗe ka gani. Wallahi na gaya muku, ni dai wannan ayar wallahi na tsorata da ita. Ba abin da za ka yi wa Alƙur'ani sai dai ka sallama. Kyafta ido fa. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Sai na kawo maka shi kafin kyaftawar idonka. Yace daga idonka buɗe, rufe ka gani, zaka gadan. Yace kafin ka daɗa buɗe shi sai ka gan shi a gabanka. To aka ce to shi wannan kuwa waya aka yi wannan abun, ta ya zai je ya ɗauko gadon nan ya kawo shi kafin kyaftawar ido? Da yawa cikin malamai suka ce addu'a yayi, tunda dama an ce qala alladhi indahu ilmun min alkitabi. Yayi addu'a, ya roki Allah, ya ce ya Ubangiji, dan girman mulkinka da sarautarka, ina neman ka kawo min gadon nan na mulkin Bilkisu. Gadon nan yana Yaman, Annabi Suleiman yana Baitul Maqdis, ƙasar Sham kenan a lokaci. Yana gama addu'an nan, kurin wannan gadon sai ya ɓuya a fadar Nana Bilkisu, aka nemi gadon aka rasa, ya shiga cikin ƙasa initse. Allah aka ce maka. Kawai sai ga gadon nan put ya tsiro ya bullo a gaban Annabi Suleiman. Allahu akbar, Allahu akbar. To kaji yanda aka kawo gadon. Ba da kwansa yayi ya ɗauko shi ba, addu'a yayi, ya roƙi Allah kuma ya aminta da Allah, ya gaya wa Allah, Allah ya karɓi addu'arsa. Gadon ya nitse ya shiga cikin ƙasa, Allah ya bullo da shi a gaban Annabi Sulaiman. Kuma shi din dai gadon dai shi ne, ba wani abu, ba wani ba ne. La ilaha illallah. Yayin da Annabi Sulaiman ya ga wannan gado a gaban shi, da shi da mutanensa da jama'arsa, ya gan shi mustaqirran, falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Yace wannan ba wani abu ba ne, wannan yana cikin falalar Ubangiji na da ya mun. Kawai wannan Allah ne bani. Suleiman ya ce lalle wannan falala ne, fifiko ne da Allah ni ya bani, amma na sani ya min wannan, ya bani wannan ni'ima da wannan falala li yabluwani, don ya jarrabe ni ne, ai li yaktabirani a ashkuru am akfur, zan gode masa ko zan butulce masa. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi, duk wanda ya gode wa Allah yayi wa kansa, kamar yadda Allah ce man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha, wanda ya aikata aiki mai kyau wa kansa yayi wa, wanda ya munanta ma wa kansa yayi wa. Kamar yadda Allah ya ce wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun, duk wanda yayi aiki mai kyau, to akan shi yake wa shimfiɗa. Waman kafara, wanda ya butulce wa Ubangiji, fa inna rabbi ghaniyun karim, lalle Ubangiji na mawadaci ne anil ibadi wa ibadatihim, ga barin bayi da bautarsu, karimun fi nafsihi, Allah mai karamci ne a karan kanshi. Ko da wani ɗan adam bai bauta masa ba, girman Allah ya fi ƙarfin ya nemi taimakon wani da agajin wani. Kamar yadda Annabi Musa ya ce, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah la ghaniyyun hamid. Idan kuka kafirce da ku da wanda suke bayan ƙasa gaba ɗaya, lalle Allah mawadaci ne kuma abun godewa ne. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Muslim, ya ibadi, a hadisin Qudsi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su zamanto masu taƙawa kamar su haɗu akan zuciyar mafi taƙawan mutum ɗaya a cikinku. Wallahi ba za ku ƙara min komai a cikin mulkina ba, ba ni da buƙatar ku. Duk duniya idan za su ji tsoron Allah, wallahi tsoron Allahnsu bai zai ƙara wa Allah komai ba. Kun yi wa kanku ne, kuma ni ba ni ƙaruwa da tsoron ku da za ku ji gare ni, kamar yadda kuma in kuka saba mun ma ni ba zan ragu da komai ba. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin minkum, a wata riwayar wahidin minkum, duk duniya su haɗu gaba ɗaya su zama fajirai, mafi fajirci, mafi ɓarna, mafi saɓan Allah, ya zama zuciyarku gaba ɗaya kun haɗu akan duk mara mutunci, marasa mutunci ne ku gaba ɗaya. Wanda Allah ya ce ma naqasa zalika min mulki shay'a, wallahi wannan ba zai tauye komai a cikin mulki na ba. Ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya malukum usiha lakum, ayyukanku ne nake kididdige muku, nake lissafa muku, thumma uwaffikum iyaha, kuma zan cika muku su. Faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya mutu ya ga littafin sa ya ga alheri ya gode wa Allah. Wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsa, wanda ya ga wani abu ba wannan ba to kar ya zargi kowa sai karan kansa shi shi kadai. To ga gado dai ya zo wajen Annabi Suleiman, ya yi mamaki. Abinda za mu ɗauka na darasi a nan shine, an ce za a kawo masa gado kafin ya tashi a fada, ya ce bai yadda ba. Kafin ya buɗe baki ya magana, wani cikin mutanensa ya ce, ni zan kawo maka shi kafin ka tashi daga, kafin ka ƙifta idanka, qabla an yartadda ilayka tarfu. Waye wannan? Na gaya muku wasu malamai sun ce Asaf ko Asif ibn Barkhaya, haka sunan shi. Yana cikin mutane salihai a Banu Isra'ila gaba ɗaya. Allah ya bashi ilimi ne, shi dai ba annabi ba ne, amma Annabi Sulaiman kansa ya san wannan Asif ɗin ko Asaf mutum ne wanda yake mai ilimi. Kuma an ce shine wazirin Annabi Sulaiman, waziri a fadarsa, shine wazirinsa. Ya daga hannu ya yi addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'a, sai ga kwatsam sai ga gadon nan a gaban Annabi Suleiman. Wasu malaman suka ce a'a, shi Suleiman ɗin ne da kansa. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi din Annabi Suleiman ɗin ne, huwa bi nafsihi, shi a karan kanshi. Bar magana kenan. To kenan da ya ga ifritin nan bai iya ba, sai shi ɗin sai ya faɗa kawai, sai ya ce shi zai yi, dan ya rena abin da shi ifritin ya faɗa. Haka wasu masu tafsiri suka faɗa, wasu suka ce ba shi ba ne, Jibrilu ne, mala'ika Jibrilu ne. Amma dai zancen farko shine fi shahara a wajen malaman tafsiri.
Wannan yana nuna mana falalar ilimi. Kun ga ai a ciki cewa kai alladhi indahu ilmun min alkitabi, wanda yake da ilimin littafi. Ashe wannan yana nuna mana falalar ilimi, falalar karatu, falalar masu ilimi a cikin al'umma. Allah ya ba su karama, ya ba su ɗaukaka. Dan kaga yayi abin da zai ba da mamaki, to kaɗan daga cikin aikin mai ilimi. Shi yasa ku girmama ilimi, ku mutunta masu ilimi, ku kimanta masu koyar da mutane ilimi a cikin ku. Duk wanda yake da ilimi malam ba zai taɓa wulaƙanta ba, ko da ilimin duniya ne ba na lahira ba. Sai dai in ya rungumi sabon Allah da barna da ta'adi, nan kuma Allah bai zai bar shi ba. Amma ilimi abun so ne malam. Duk wanda yake neman ƙasƙanci a rayuwarsa to ya zauna cikin jahilci. In dai kana so ka zama ƙasƙantacce, to zartacce, ka zama wanda ba a yi da kai a rayuwa, to ka zauna cikin jahilci. Shi yasa daga cikin illar da maƙiyanmu suke mana, sai su hana mu karatu, su hana mu karatun addini, su hana mu karatun zamani. Ba mu a wajen Allah, ba mu a duniyar ma gaba ɗaya. Amma alamar mutanen kirki su ne masu mai da hankali akan neman ilimin addini da na zamani. Da'awa ta musulunci ingantacciya, lafiyayyar da'awa, abin da take goyon baya, abin da take kira kai kullum shine mutane su fita su je su yi karatu. Shugabanni, ku taimaka wa yara su yi karatu. Babban abin da za ku yi musu shine ku ba su ilimi. Ɗanka kai, ka gina ɗanka akan ilimi kafin ka tara masa dukiya, kafin ka koya masa kasuwa, kafin ka koya masa neman kuɗi, ka ba shi ilimi. Da ilimin zai tara kuɗin. Amma duk wanda ya kai ɗansa kasuwa bai kai shi makaranta ba, ya cuce shi wallahi. Ku ji da kyau. Yo menene? Ina ce in an yi karatun ma dai kuɗin ake nema. Ba haka ba ne. Darajar mai ilimi da ya gama ilimi ya zo ya nemi kuɗi, darajarsa ba za ka haɗa ta da jahilin kasuwa ba. Ka cuci ɗanka. Kuma kada ka taɓa tsammanin wannan dukiyar akwai garanti za ku ci gaba da moriyarta da kai da 'ya'yan. Ba mamaki dukiyar ta ƙare, wataƙila ma bashin banki ne. Ka zo ka bar ɗanka, ka hana shi zuwa makaranta saboda kana gadara kana samun kuɗi a kasuwa. Za a iya samun matsala, kuma za a yi ta cutansa. Ko da ka mutu ka bar masa dukiyar, za a yi ta cutarsa saboda bai da ilimi. Duk wayan mutum a kasuwa in bai da ilimi sai wani ya masa wayo ya cuce shi. Kuma akwai inda wallahi sai ya yi birki, akwai abin da bai zai iya yi ba, akwai harkar da kuɗi ne ana neman su, amma dole sai ilimi ya yi aiki. Ka hana ɗanka zuwa makarantar boko, ka hana shi zuwa makarantar islamiyya, kai ta ɗiban sa wai gata ka masa, wai yana zuwa kasuwa, ka sai masa mota, ka gina masa gida, amma jahili ne tukub, ba abin da ya sani, ka kashe shi. Kai shi makaranta, ya yi ilimi, ya yi karatu. In ya sha karatu ya samu takardarsa, ya san ilimin addini, ya san na boko, ɗauko shi ka kashi kasuwa. Duk masu kuɗi da suka san me suke haka suke yi. Amma mai kuɗin da bai da dabara sai ya yi gaggawa, sai ya ce bari ya ɗauko ƙaramin ɗansa ya sa shi akan harkar kuɗi. Kai idan baka yi karatun ba, kai kana ga ka samu kuɗin, to wataƙila zamani zai zo ya canja. Cutuwar da ɗanka zai yi da jahilcin da yake tattare da shi ya fi kai cutuwar da kake a yanzu. Da haka ya ku samari matasa, ku tafi ku je ku yi karatu, ku yi dako, ku biya kuɗin makaranta, ku yi aikin ƙarfi, ku nemi ilimi. Kuma ilimin nan guda biyu, kar ku yadda a bar ku a baya ba ku yi ilimin bokon nan ba, ku yi. Yana da amfani a rayuwa. Ba abin da yake mana ciwo irin mu ga ana gudanar da al'amura na ƙasar nan Babu 'ya'yanmu a ciki. Wannan abu bai yi ba. To in suka muku wayo duk suka bar ku, kuka ƙare akan make-maken siyasa da ihun kalare da dabanci da area boys da 'yan sara suka, su kuma sun je sun tura 'ya'yansu sun yi karatu a ƙasashen waje, su za su dawo su riƙe ƙasar su yi ta mulka ku. Ku kuma kuɗin goro za a muku, sai a ce a duk jahilai ne, duk ba mai ilimi a cikinsu. Wata kujera za a zo ana ƙoƙarin a bawa wani a jihar ku, a rasa waye karatun da za a bashi. A local government ɗinku karab kacab a nemi waye je karatu irin kaza, gaba ɗaya babu, sai dai a ɗauko baƙo a bashi ya zo ya ta mulka ku. Ba ku da likitoci, sai an ɗauko an kawo muku, in ba ku ci sa'a ba a nemo muku maƙiyanku a zo a ba su su zo su yi ta hallaka ku, su ta cutar da ku. Kaga mutum mai ƙaramin karatu a wani local government bai yi wani ilimin kirki ba, ɗan health technology ɗinsa ya gama, amma gaba ɗaya local government ɗin shine doctor. Kaji ana doctor yana na'am, kuma arne ne. Allah ba ɗan jiha ba ne, saboda ya zo ya samu jama'ar jahilai. Ga sunan muna gani suna buɗe manya-manyan kemis. Mai kemis ya zo ya mai da kemis ɗinsa asibiti. In ba ƙasar Najeriya ba, ina ake wannan rashin mutunci? Ya zo ƙauye ya tarar ba ilimi ba karatu, daga ba da magani kawai ya shimfiɗa gado a kemis ɗinsa, har haihuwa yake karɓa. Akwai wanda wallahi aka ce mana da tocila da yake tiyata, matsiyaci, toci yake ɗaurawa a goshinsa a nan haka, ko ya sa yaransa su rinka haska masa. To ya samu dabbobi wallahi duka a ƙasar nan yana faruwa. Me yasa? Saboda 'yan garin ba su je suka yi karatu ba. Mutum kawai sai ya zo kemis kawai ya zo ya samu wani oga, inda daman ba ɗan garin ba ne, baƙo ne, inyamuri ne. Shi ko inyamuri zai nemi kuɗi ko me ba abin da bai zai ba. Oga sai da kinan, kai wallahi ciwon jiki nake ji, ba ni daga da Allah. An daina wannan. Sai ce masa zai ba ni na ciwon jiki, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, wallahi ciwon kai nake ji, ba za a test ba, ba za a gwada shi ba, a'a me hawan jini ne, a'a malaria ne, a'a. Likitoci suna cewa duk lokacin da kaga ciwon kai to sign ne na wani cuta a jikin mutum. Ciwon kan ba shine ciwon ba, duk inda kaga ciwon kai to akwai wani cuta a bayan shi, haka suka faɗa. Amma sai ka zo wanda bai da ilimi ya baka magani, shi yasa mutanen mu suke ta mutuwa. Kuma za ku yi ɗauki shekaru kuna mutuwa tunda kuna mu'amala da jahilai. Ku je ku yi karatu kuma kar ku bari jahilai su ta muku jahilci. Da ƙafata na shiga wani ƙauye irin wannan muna zagayawa, wani mutumi yake nuna ya ce kaga wannan malam, ka gan shi inyamuri ne malam, ya fi shekara 20 a garin nan, tun yana sai da magani a kwando ana oga oga har ya zo buɗe babban kemis. Yanzu duk matar da za ta haihu a garin nan a wajen sa take haihuwa. Ya ce ba mu san iya adadin mutumin da ya mutu a kemis ɗin nan ba. Duk kashe su zai je ta yi, ko ya kashe su da gangan ko ya kashe su da jahilci. Wannan gari ne guda ɗaya, suna nan fa barkace. Na san su wurare da yawa, in na ga dama zan ta ɓallo su ina faɗa. Amma ba abin tausayi, abin baƙin ciki irin ɗan arewa musulmi da bai san ciwon kanshi ba. Kai ka isa ka je kudu kai musu wannan? Ka isa? Wallahi baka isa ba, baka isa ba. Mun ninki mai ƴaƴanmu mun bar su ba sa zuwa makaranta, sai faɗa, faɗan daba, sai shaye-shaye, sai yawo da makami, sai zinace-zinace, sai luwaɗi, sai neman maza, sai neman mata. Duk wani abu na rashin kirki akwai yaranmu a ciki. Duk inda za ka je gidan wani kurkuku a ƙasar nan a arewa, in Allah ya sa da yaranmu ne Hausa Fulani su ne suke cika kurkukun. Samari matasa madaka dawa, yan ashirin ashirin da wani abu sun cika gidajen kurkuku. Wanda suka san me suke a ƙasar su kuma suna can suna noma, suna jami'a, suna universities. Su kuma nasu 'ya'yan suna Canada, suna America, suna Ingila, suna Gabon, suna Switzerland, suna Sierra Leone, sun tafi. Ni kuma naka Suna bakin titi ana ba su fostan siyasa, suna liƙa, suna sara suka. Wanda ba su da rabo a cikinsu suna gidan kurkuku. Wasu kuma suna can suna shan ƙwaya. An kashe mana samari a irin wannan tsarin. Ko dai 'yan ƙwaya, ko 'yan sara suka, ko mazinata, ko ɓarayi, ko 'yan dabar siyasa, ko 'yan bangar siyasa, ko kuma suna gidan kurkuku. Kaɗan aka bar mana suke masallaci da wurin karatu. Jahilci kuma daman haddith wala haraj. Mu farka, mu gane ilimi yana da amfani. Da ilimi ne ɗan adam yake ci gaba, da jahilci ɗan adam yake ci baya. Shi sa duk gatan da za a yi mana, in ba a inganta mana ilimi ba, ba a mana gata ba. Gina makarantu, ‘ya'yanmu su je su yi karatu kyauta, a kora su makaranta, a buɗe jami'o'i. Amma a ce yaro ɗan jiha kafin ya samu jami'a sai ya bi masallatai wajen guda bakwai yana ce a taimaka mai da addu'a, ya cike admission, ya cike JAMB, yana so ya samu admission. Jihar ka, garinka, da ƙasa da kuɗi da komai, university ta gagari 'ya'yanmu. Mutum ɗaya sai ya nemi university sau shekara 7 yana neman university bai samu ba. Ya gama digiri yana so ya masters, sai ya raba addu'o'i wurare tukunna kafin a ɗauke shi. To idan ba ku ba wa mutane ilimi ba, me za ku ba su? Kuna da kuɗin da za ku iya maganin yunwa? Kuna da kuɗin da za ku iya gina musu asibitoci gaba ɗaya kowa ya samu lafiya? Kuna da damar da za ku iya ɗaukan kowa aiki? Ku ba su ilimi su yi karatu, su rayu ko a ƙasarsu ko a ƙasar wasu. Duk mutumin da ya ilimi jari ne shi a ko ina yake. Allah ya ba mu samari, Allah ya ba mu matasa malam. Kuma wallahi malam, yaran mu basira. Ɗan Najeriya yana cikin mutane masu basira a duniya. Wannan haka yake, kuma ku je ku browsing, ku bincika ku gani. Duk wani abu da ka sani da ɗan adam yake, wallahi ɗan Najeriya zai iya yi. Ni ban san ya aka yi ba. Haka Allah ya ga dama ya mana. Amma muna buƙatar jagoranci. Waye zai wuce mana gaba? Wannan yaran namu matasan nan waɗannan, wa zai taimake su? Ku sani fa ba wanda ya isa ya ba ku kuɗi fa, ko wadatu da kuɗi, ba zai iya ba wallahi. Kuma ba wani da ya isa ya gamsar da ku akan buƙatunku, bai isa ba. To amma zai iya ba ku ilimi, ya buɗe muku hanya. Mafi sauƙin ɗan Najeriya a ce ya yi firamare, ya yi sakandare, ya gama ya shiga university, alal aƙalli ya tsira da katinsa na digiri. Alal aƙalli an ƙyale shi. In kana da digiri ko ina ba inda ba za ka je ba a duniya. Kuma za ka iya yin sana'a, ka dogara da kanka, ko ta rikice ko ma meye dai akwai takardarka. To karatu ya gagara, ilimi ya zama yana nema ya fi ƙarfin ɗan talaka. Wani vice chancellor a wata jami'a yake faɗa cewa tun lokacin da universities na Najeriya suka ƙaƙƙara kuɗin makaranta, an samu drop out da yawa, ɗalibai da yawa da sun haƙura da karatun jami'a. Ba zai yiwu ba. Ka san me? Saboda kuɗin da jami'o'i suka ƙara. To yanzu ba su ma fa yi ƙarin ba tukunna. Lokacin da gwamnatin tarayya ta cire hannunta gaba ɗaya akan harkar karatun jami'a, to lokacin ɗan talaka zai gane kuransa. Ko kun san cewa yanzu akwai wasu jami'o'in da 'yar jarrabawa nan da ake ta shiga jami'a, irin tacewa ɗin nan da ake yi, sun daina yi? Admission kawai suke sake, wannan post UTME da ake yi. Da yawa wasu jami'o'in ba sa yi. Ka san me? Babu candidate ɗin. Ɗaliban an samu low student applicant department kaza. Da kunne na ji vice chancellor yana faɗa, yana ce akwai wasu department a jami'arsa mutum uku ne suka yi applying.
Wani gurin ko mutum ɗaya. In aka kai wasu shekaru ma wasu ɓangarorin sai an rufe su. An samu ƙaranci. Me yasa? Ba wai babu masu karatun ba ne, akwai su, amma waye zai iya biyan kuɗin jami'an? Mutum session ɗaya biya naira 100,000 da kaza ko ɗari kaza. Yanzu a calculation ɗin da suke yi, ɗan Najeriya in ba sa'a aka yi ba nan gaba mafi ƙarancin kuɗin da zai biya kwas mai sauƙi shine biya 500,000 a shekara. To kaga wannan babu masifar da ta wuce wannan. In har aka bari haka ta fara faruwa, to kar kai mamaki in kaga 'yan fashi da makami sun ƙara yawa a tituna. Kar kai mamaki in kaga ana haure-hauren gidaje. Kar kai mamaki in kaga ta'addanci ya yawa a cikin ƙasa. Ba abin da ya fi cancanta ya fi dace a ba da subsidy a kan shi irin ilimi. A taimaki jami'o'in nan, a ƙarfafe su, a gina musu azuzuwa, a ba wa malaman nan nasu albashi mai ƙarfi, a samar da kayan aiki, a yi hostel hostel, a inganta wa ɗalibai rayuwarsu a university shekara 4 nan da za su yi. Alal aƙalli yaro in ya fito daga garinsu zai shekara 4 a environment na jami'a bai da damuwa. Ya yi karatu na gaske, ilimi, ya ci jarrabawarsa, ya dawo gida kuma ya kama struggle neman aiki. In kuka yi wannan ɗan Najeriya kuka masa wannan, kun taimake shi. Amma matuƙar yaran nan suna zama ne a titi, ba sa fita su je su yi karatu, ɗan diplomar da ake da NCE ta fara gagaransu. Akwai damuwa, akwai challenge akan security situation ɗinmu. It's a threat akan security ɗinmu, threat akan zamantakewarmu na yau da gobe, threat akan dukiyarmu da take zagayawa a cikin garuruka. Ban sani ba ko ana fahimta na ko ba a fahimta ba. Na san dai masu ilimi masu hankali za su gane wannan bayanin da nake yi. Da haka ilimi yana da daraja, kuma Allah ya ɗaga ɗan adam mai ilimi. Mu je akram kallah.
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Yayin da aka zo wa da Annabi Suleiman gadon na Bilkisu, kafin ta ƙariso wajensa, ya ce wa ‘yan fadarsa, ku nakiru laha arshaha, ku canja kamar, shine nakiru. Idan an ce nakara yunakkiru a larabci, taghyiru shay'i an hay'atihi, a canja wani abu, a canja masa hay'a ɗinsa da yanayinsa. Kun fahimce ni? A canja kamar abu. Sai Annabi Sulaiman ya ce bari mu buga hankalinta, ku canja mana kamar gadan, ku sake mai wani sabon zubi, bari mu gani in ta zo za ta iya gane shi ko ba za ta gane gadon ba. Haka aka yi, aka kama aiki akan wannan gado. Falamma ja'at qila a hakaza arshik.
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Bayan ya ba da umarni a canja wannan gado, kamar yanzu mota ce a mata kwaskwarima, a sake mata wani fenti, a gyara mata tayunta, a canja mata wheel cover ɗinta, a ƙera ta, shine nakiru laha arshaha. Idan ta zo za ta iya ganewa, nanzur na'rif kenan. Ba'da hada taghyir, za ta fahimta, za ta gane, za ta shiryu ta gane shi, ko ko tana cikin mutanen da za su samu ɓatan kai da ruɗewa ba za ta gane ba. To, za ta ga mulki matan nan ƙwarai da gaske. Malam kamun ta zo malam an canja gadon nan gaba ɗaya, kuma shi ɗin fa gadon nata shi ɗin ne dai.
Kuma Allah mai iko, za ta zo ba ta taɓa tsammanin za ta ga gadon ba. Ita kan ai ta bar gadonta na mulki a can. Tana zuwa gurin Nana durin Annabi Suleiman, sai ya ce a haka za arshik a misla hada al'arshi alladhi tarainahu al'an, irin wannan gado da kike gani ya ke Bilkisu yanzu shine gadonki, arshuki alladhi khallaftihi wara'aki fi biladiki, shine gadonki da kika baro a garinki. Wannan hamza din a haka za arshuk ta al-istifham ne, ha din kuma ta tambihi ne a nahwu, kaf din kuma harful jarri ne, ismu ishara ne majrurin ne bi kaf biha kenan. Aljar wal majrur khabar ne muqaddam, arshuk din sai zama mubtada muakhar a nahwu kenan. Bai ce da ita a hada arshuki ba, sai ce a hakaza arshuki, saboda kar ya zama ya ba ta satar amsa. An gane? Dan ta kada zuciyarta da bata shine. Ko shakka babu wannan tambayan da Annabi Sulaiman ya yi mata ya buga mata hankali. Ita fa a saninta duk duniya babu gadon mulki irin wannan sai nata. Kuma ta ga tsakanin miliyoyi nisa ne da wurin, to ya aka yi gadon ta ya zo nan? Ta ce kai bai zai yiwu ba, ba shi ba ne. To amma kuma gashi kamar shi. Tana da hankali ita ma da yake mai wayo ne mai hankali. Qalat ka annahu hu, sai ta ce to kamar dai shi. Kaji bata ce shi ne ba, bata ce ba shi ba ne ba, sai ta ce kamar dai shi, shine ka annahu hu, kamar dai gadona, kamar irin gadona da na baro a garina. Fa hiya lam tusbit annahu huwa, bata tabbatar cewa shi ba ne ba, kuma walan tanfi annahu ghayruhu, bata kuma kore cewa ba shi ba ne ba. Kawai ta bar abin kawai dai a cikin duhu haka. Yace wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Hakika an ba mu ilimi kafin ta zo, kuma mu musulmi ne masu miƙa wuya da Allah. Wannan malaman tafsiri sun yi saɓani wajen fassara wannan wa utinal ilma min qabliha wa kunna muslimina din magana waye. Wasu suka ce min tatimmati kalami Bilqis, ko kalamin zancen Bilqis, ita ta karasa wannan faɗa, ta faɗi wannan magana. Abinda ake nufi kenan wa utinal ilma min qabliha, ita matar ce take faɗa, ai an ba mu ilimi kafin wannan hali, ai min qabli tilkal hala allati shahadnaha. Mu da mun kafin mu zo wannan situation din, kafin mu zo wannan yanayi din, haɗin ana nufin wato wannan hali yanayi. Dama mu an ba mu labari sha'anin wannan Annabi Suleiman ɗin mutum ne mai mulki, ba abin da bai zai iya yi ba, kuma yana annabi ne, yana kan gaskiya. Wasu suka ce a'a, magana Annabi Suleiman ne ba magana ta bace. Kenan jumla din za ta zama ma'tufa ne ala kalamin muqaddarin ji'a biha min wato min qabili at-tahadduthi bi ni'matillah. Ya faɗa ne don yayi bayani akan ni'imar da Allah wato tabaraka ta'ala ya bashi. Abin da yake nufi, lalle Bilqisu ta dace akan amsar da ta bayar, wa arafatil haqqa, ta san gaskiya. Sai dai mu, in ji Annabi Suleiman, lakin nahnu alladhina utina al-ilma min qabliha, mu ne Allah ya ba mu ilimi kafin ita, kaman kafin ta je ta yi mulki a ƙasar Saba, mu Allah ya ba mu ilimi, Annabi Suleiman yake faɗa. Kuma mu wa kunna muslimina lillah, mu da mu musulmi ne masu miƙa wuya ga Allah ga baki ɗaya. Kenan Annabi Suleiman ne ya faɗa, lalle kina da mulki, Lalle kin yi sarauta, amma muna shaida miki mu Allah ya fara bawa ilimi kafin ke, da haka ki karɓi kalma ki musulunta kawai. Imam al-Alusi ya ce wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimina min tatimmati kalamiha ne. Ya sake dawa ya ce sanfa maganan nan na Bilkisu ne, kamar yadda da yawa jam'un min al-mufassirin, malaman tafsiri, abin da suka fi mai da hankali cewa Bilkisu ne ta faɗi wannan magana ɗin. Kawai dai ta ga abin da ta gani na ƙarfin mulkin Annabi Suleiman, ta ga jarrabawa, ta ga mu'ujiza, shi yasa ta yi maza ta ba da amsa ta faɗi wannan magana ɗin. Abin da ake nufi wa wutan ilma bi kamali qudratillah. Bari mu fassara in magana ta ce, to ya za mu fassara aya? Cewa ta yi Allah ya ba mu, mu daman an sanar da mu cewa ai Allah yana da cikakkiyar ƙudura, ko da mu ba musulmi ba ne, mu mun ji labari a ilimi an gaya mana. Wasihatu nubuwatika, kuma muna da ilimi kafin mu zo wajen ka cewa kai annabi ne na gaskiya. Min qabli hadhihi mu'jiza, kafin wannan mu'jiza da kai mun ta ɗaukowa wannan gado ka kawo shi, ko kafin wannan hali da muka ga kanmu a ciki. Na yadda da kai, na aminta da sha'aninka ya Sulaimanu, tun da ka turo mun tsuntsu da wasiƙa. Ai lallai mu Allah ya ba mu ilimi, mun san cewa kai mutum ne mai ilimi, kuma an gaya mana daman kai annabi ne, ba mu dai haɗu da kai ba. Da haka wa kunna mu'minina min zalika alwaqt, mun miƙa wuya, mun sallama, ba sai kai ta nuna mana wasu abubuwa na mulki ba. To ya ke Bilkisu, idan har kin san wannan ɗin, an baki labarin Annabi Suleiman tun farko, an gaya miki, kina jin wai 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 akan wannan annabi, kuma kin yadda annabin gaskiya ne, to me yasa baki musulunci ba? Sai Allah ya ba da amsa.
وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين.
Allahu akbar. Abin da ya hana ta ta yi imanin, abin da take bautawa ba Allah ba shine ya toshe ta, ya hana ta ta bi Allah, ta bi Annabi Suleiman din. Wannan ɗaya ne daga cikin matuƙar aka bar kafirci yayi ƙarfi, matuƙar aka bar masu aikin banza suka yada aikin banza, matuƙar aka ƙyale maɓarnata suka yada barna, to yada barna da barin shirka da kafirci da fasadi a bayan ƙasa yakan toshe wasu su kama Allah, yakan hana wasu su gane. Wani shi kawai ya milu ma kulli riha, duk inda iska ta kada kawai can yake tafiya. Amma inda za a yi da'awa, inda za a faɗakar, inda za a yi kaza, zai karɓa. Ha, yanzu ba jiya muke faɗa ba cewa ‘yan uwa daga nan suka tashi suka tafi wancan gari da muka faɗa a jihar Bauchi, sarkin garin gaba ɗaya aka yi mai da'awa ya musulunta, sarki ba. To ya da ba a je aka yi da'awa ba? Yaya inda an bashi da ‘yan kaɗe-kaɗe ne da ‘yan shan giya da ‘yan cin naman alade da kare, ai ba zai imani ba. To ashe akwai buƙatar a rinka barin gaskiya ta yaɗu a cikin mutane, kuma a rinka toshe ƙarya. Ma kanat ta'budu min dunillahi, abin da take bautawa ba Allah ba, abin da aka cusa mata tun farko, tana bautar rana, an ce mata rana ita ce Allah, tana bautar wani Allah, an ce mata da cinta da shanta da komai a wajen wannan rana ne. Wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah, sai ya hana ta wannan bautar wani Allah, ya hana ta ta yi imani da Annabi Sulaiman. Innaha kanat min qaumin kafirina. Allah ya ce ai wannan mata ta kasance cikin mutane waɗanda suke me kafirai. Za ku iya tunawa wata rana kwanaki can a baya akwai wani bidiyon mu da aka nuna a ƙasar Benin, Cotonou, a wani gari Wida, masu bautan maciji. Na yi mamaki, mutanen garin suka gaya mana, suka ce malam zo ka je ka ga ikon Allah, ka ga wa'azin da kuke yi, bautan wani ba Allah ba. Muka je wurin nan muka ce yanzu ku macijin kuke bauta? Suka ce ƙwarai kuwa. Suka ce shine abin bautar su.
Muka yi hira da su da yarensu ana fassarawa. Suka ce duk abin da suke buƙata a garin nan macijan nan suke gaya wa kuma su ba su. Suka ce su ba san wani ba, su ba wani Allah da suka sani da za su zo su kira shi, babu. Muka buga, muka buga, suka ce a'a, wannan shine nasu. Ga gida ga ɗaki sun yi wa macijan nan yumu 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 wani kan wani. Amma malam ka duba damsul basirati da toshewar basira. Macijin nan an yadda cewa shi Allah ne su a wajensu, amma abin mamaki su suke ciyar da shi. To ka ciyar da Allahnka? Suka ce kuma wai abin da zai nuna maka wannan macijin wai Allah ne, waɗannan macijan Allah ne. Duk ƙarshen wata sai a buɗe musu ƙofa sai su fita, sai su shiga gari, su ta yawo, su ta yawo, su ci ƙwari, su ci ƙwari, su sha ruwa, su sha ruwa, da kansu suke dawowa gidan. Suka ce kuma a garin nan doka ne ba a kashe maciji, kuma duk wanda ya gansu sai dai ba da wuri. Kuma hakan fa yake faruwa. Suka nuna mun wata bishiya suka ce ga ta nan, wannan bishiyar ta fi shekara 500 a tarihinsu. Suka ce duk wanda yake da wata buƙata da ya zo gindin wannan bishiya ya ɗaga hannu ya kira, ya kira, ya kira, yana tashi zai samu biyan buƙata. Suka nuna mun wata tukunya suka ce kaga wannan shekarar ta 200 a nan, ba a ɗaga ta sai bayan shekara bakwai bakwai. Shekara bakwai sai a buɗe ta, in an buɗe ta sai a zuba mata ruwa a cika, duk garin kowa ya zo ya rinka ɗiban ruwan albarka. Abun mamaki, suka ce shekara 200 da suka wuce an zo an musu da'awar kiristanci. Wasunsu sun karɓi da'awar kiristancin, wasu ba su karɓa ba. Da haka ga coci nan daga ƙasar Ingila aka zo aka gina musu zabgegiyar coci. Gashi a rubuce cocin nan ta fi shekara 200. Ina musulunci, ina masu da'awa? Mutane masu sauƙin kai, amma suna buƙatar a yi musu da'awa, suna buƙatar a karantar da su. A Najeriya, a wata jiha na je wani ƙauye na tarar da wani bamaguji. Muka yi wa'azi, muka yi wa'azi, muka yi wa'azi, ya ce kai ɗana, Sardauna ma nan yayi ya tafi ya bar mu kaji. Na ce yi haƙuri. Ya ce me za ku gaya mana? Ya ce sallah, Bahaushe ne bamaguji, ya ce sallah sai Allah ya yi. Na ce oke, ka san akwai Allahn da sai ya yi kai sallah? Ya ce akwai Allah mana. Ya ce amma bai yi ba, ba za mu yi ba kuma. Ya ce duk ‘ya'yana sun musulunta, amma ni da saura ba yanzu ba tukunna. Ya nuna min wani dutsen niƙa, ɗan ƙaramin dutsen niƙa ne, ka san dutsen niƙa? Ya ce je ka gashi can. Na je na gan shi. Zama ake a mai kirari, a zuba mai giya burkutu, ya sha burkutu, ya sha burkutu, sai a ce ruwan sama ake so. Wallahi. Kuma ya ce duk talaucin ƙauyen nan, in mutum ya rasa haihuwa, shi kansa sai je sha burkutu, ya sha burkutu, ya zo ya ta tsiyaya wa wannan dutsen niƙan burkutu, sai ya nemi haihuwa, ko ya nemi jari, ko ya nemi kaza. Ya ce wannan dutsen da ka gani shine cinmu da shanmu da rayuwarmu. Wannan malam da ni aka yi gaba da gaba. Kuma ƙauyen nan yana nan har yanzu a nan cikin arewa yake. Muna nan a birni muna ta faɗa, wani ya iya, wani bai iya ba. Muna ta alfahari da kaza da kaza da kaza, mun bar mutanen ƙauye a cikin duhu. Na zo na yunkura zan ɗaga dutsen nan, ɗan ƙarami fa dutsen niƙa da mata suke, ya ce malam ya fi ƙarfin ka fa, ba za ka iya ɗaga shi ba. Wallahi ban iya ɗaga shi ba, nauyin bala'i ne da shi. Na rasa ina suka samu wannan dutsen. Wato ku yi haƙuri, ba dutsen niƙa na ƙasan ba fa, na saman me sunan shi ne? Kai, akwai Hausa? Ba Hausa. Wannan na saman da ake gogawa, ni da na san sunansa na manta ne wallahi. Me? Na mirginawa? Eh?
Da Fulatanci? Lamirgel. Wannan abin da ake abin nan ake ɗorawa akan dutsen niƙa na saman, kaga ai na saman yawanci ba mai nauyi ba ne ko? To shi ɗin ne ya gagara ɗaguwa. Sai ƙatti sun haɗu an yi kama kama ake ɗaga shi. Ya ce wannan dutsen fa na daban ne, ba irin wanda ka sani ba ne. Almuhim, wallahi akwai buƙatar a shiga ƙauyuka a yi da'awa, a yi wa'azi. Muna da mutane a nan nan Kumo, a nan Kumo, daga nan ɗin in ka kama hanya ka tafiya bayan dutsen nan ka tafi wajen su Filiya, wajen su ina ne, akwai arnan da suke kan dutse fa har yanzu ba a hawa kansu. Ko babu? Ko ba arnan dutse? Suna nan. Duka duka ba zai wuce awa 2 ba daga nan inda nake tafsirin nan. Arna ne, ganye suke sawa, tsumma suke rufe gabansu. A tsakanin jihar Sokoto da Kebbi akwai inda wasu 'yan uwa ɗalibanmu suka je da'awa, suka ce malam mun ga ikon Allah, gaba ɗaya matan garin haka suke yawo, ba riga ba bireziya, kawai mace zaka ganta da mamanta kawai, da ƙanana da manya, haka kawai suke yawo kawai. Ya ce kaga sun ɗauko itace, ba riga fa, ko riga ba su sa ba, zanin su iya ƙugun su kawai za su ɗaura, kuma ba wani abu ba ne. Ya ce amma malam ba sa sallah. Ya ce za ka daɗe kana zirga-zirga baka ga masallaci a ƙauyen ba, amma akwai fastoci na 'yan siyasa, fastar kaza, fastar kaza, fastar kaza, an kai musu siyasa amma ba a kai musu la ilaha illallah ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana afuwa. Wannan ƙalubale ne ga matasa ɗalibai, ƙalubale ne ga mu musulmi, baccin da muke ya kamata mu farka. Wannan duka bayanin nan da nake muku gaba ɗaya a arewa ne, ba a kudu ba. Ai yanzu kudu kutukun ba mu ma fara fita kudu wa'azi ba. Amin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya mana afuwa.